بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وأهل بيت الطيبين الطاهرين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أيها الإخوة المؤمنون. Mun sake dawowa a wannan majalisi mai albarka wanda mukan yi tsokaci dangane da abin da ya shafi tarihin rayuwa na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wato wani abu daga cikin tarihinsa, domin faifaye tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yana bukatan lokaci mai tsawo, domin malamai sun yi rubutu a manya-manyan littattafai wayanda suka yi bayani a kansa, rayuwarsa farko zuwa ƙarshe. Illa dai kawai daidai gwargwadon buƙata na abin da ya kamata a sani wanda ya shafi rayuwarsa, za mu yi abin da Bahaushe ke ce ma canki-canki, ɗebo nan, ɗebo nan, ɗebo nan a haɗa. Kuma dai abin da za mu yi ɗin kenan. In ban manta ba, ko kuma masu kallo da saurare ba su manta ba, cewa muna magana ne akan busharori da aka yi na haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama tun lokacin, tun kamun a haife shi ma, bilhassil ma dai ɗaruruwan shekaru. Banda busharori da muka yi magana akan Attaura da suka yi magana, Linjila, to mu kuma yi magana akan wato ainihin abin da ake ce ma kunne ya girmi kaka, na maganganu da bayanai da waɗansu suke da shi, hatta da bokaye na wancan zamani da kuma wato ainihin masu tarihin baka, wanda suka yi bayanai da bokaye ne, masu tarihin baka ne, kunne ya girmi kaka ne, duk dai mun ɗan kakkawo gwargwado abin da ya sauƙaƙa. To har kuma dai lokacin da ya zamana wato ainihin an haife shi, har ma dai aure mun kawo na ita mahaifiyarsa Sayyida Amina salamullahi alaiha, da kuma haɗuwanta da mahaifinsa Abdallah salamullahi alaihi, da yadda aka yi auren, da yadda Yahuda suka so su kawar da shi Abdullahi tun farko, har kuma Allah ta'ala ya tseratar da shi, har kuma ya zamana kenan wannan aure ya yi albarka, aka samu wannan wato ainihin ɗa mai albarka. To nan za mu ci gaba da bayani a cikin littafin da ake ce masa Sayyidul Mursalin na Sheikh Jafar Subhani, Ayatollah Jafar Subhani, dangane da ambatansa da suna Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda muka yi bayanin cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi a rana ta bakwai da haihuwarsa, shi Abu Talib ya yi murna ba kaɗan, Abdul Muttalib ya yi murna ba kaɗan ba. Annahu halal yawm as-sabi'u min al-milad, sati da ya zagayo, fa aqqa Abdul Muttalib an nabi sallallahu alaihi wa alihi bi kabshin, sai Abdul Muttalib ya yanka ko ya suna, aqqa ya suna ragon suna, ya yanka masa ragon suna domin godiya ga Allah ta'ala. Wada'a jama'a liyashtarku fil ihtifal alladhi hadarahu amatu Quraish litasmiyati nabi sallallahu alaihi wa alihi. Ya gayyato mutane da yawa domin su halarci raɗin suna na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wasammahu Muhammadan, ya ambace shi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Wa inda ma sa'aluhu amma hamalahu ala an yusami hadha alwalid almubarak Muhammadan, lokacin da suka tambaye shi suka ce, ya zaka ambace shi da wannan suna, me dalili? Kuma suna ne da Laraba ba su san da shi ba illa kaɗan. Sai ya ce, ina fata ya zama abun yabo a sama da ƙasa, shi yasa na ambace shi da wannan wato ainihin sunan. Dama kamun haka mahaifiyar shi ta ambace shi da suna Ahmad, ita Ahmad take kiransa. To sai kuma ya zama kenan wato ainihin shi Abu Talib ya kira, Abdul Muttalib ya kira shi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Saboda haka wala'alla shine ma wancan sunan da ita ta fara ambatonsa da shi, na wa rasula min ba'di yati min ba'di ismuhu Ahmad. Shine sai Allah ta'ala mulkin sarki ya yi amfani da wannan sunan a wani wuri, duk da yake sunayensa sun bayyana, ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qabli rusul, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Alqur'ani ya zo da sunan Muhammad kuma ya zo da sunan Ahmad din don ya gasgata wayannan abubuwa guda biyu, cewa mahaifiyar shi ta fara ambatonsa da Ahmad, sannan kuma kakansa ya ambace shi da suna wato ainihin Muhammad. Hassan bin Sabit, mawaƙin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi, yayi wani baiti da yake faɗa cewa fashaqqa lahu min ismihi liyujillahu fadhul arshi mahmudun wa hadha Muhammadu.
Allah ta'ala ya cikin ilhama da ya kimsa ma kakansa da mahaifiyarsa suka ambace shi da wa'annan sunayen. To Allah ne ya so dama akan wannan ya girmama shi, shine fashaqqahu min ismihi liyujillahu. Allah ta'ala daga cikin sunansa sai ya tsago wani ɓangare na sunansa ya rataya ma wannan bawa nasa. Sai fadhul arshi mahmudun, Allah ta'ala shine ma'abucin al'arshi, shine mahmudu, abun yabo. Sai kuma ya ce ma wannan Muhammad, wato in ka dubi Muhammad an tsago shi daga Mahamudu, wato kamar tare suke tafiya. Wannan liyujillahu don ya girmama shi. To ake cewa wa min al-musallami anna hadha al-ikhtiyara lam yakun li yatimma min duni dakhalatin lil ilham al-ilahi. Ba dan ilhama ta Allah da ya kimsa ma wayannan bayan Allah ba, mahaifiyarsa da kuma kakansa, to ba za a samu wannan sunan ya bayyana ba. Amma sai zama Allah ta'ala mafi sarki ya kimsa musu wannan, sai suka ambata. Ta yi wa Allah wannan ya zama dalilin da mutanen mu a nan musamman da ma sauran wurare suka muhimmantar da kwana bakwai. Da dama akwai shi wannan shi a sunna cewa rana ta bakwai in ta zagayo, ana bukatan a yi ma yaro abin nan, wato ainihin aski, a ambace shi da suna, a yanka masa rago. Ana bukatan wannan, duk da yake ya zo da siga daban-daban, amma dai mutanenmu sun ɗauki kamar siga ta biyu kenan za mu ce a kanta suke tafiya a kanta. To san cewa wato ainihin da za mutanenmu ba sa yin abu sai da dalili, sai dai zama dalilin ko mai rauni, ko kuma ya yi nisa, ko kuma an daɗe da nisantan dalili ɗin. Amma lalle mutanenmu, kasantuwarsu musulmi kuma suna ƙoƙari rayuwarsu tafi a daidai koyarwar musulunci, sukan yi ƙoƙari ko menene su samar masa dalili, sai dai ya zama dalilin ya ɓuyar ma mutane. Zan ba da ɗan misali ƙwaya ɗaya a nan. Na san a cikin al'adar mu ta wannan yankin, za ga cewa idan magarib ta ƙarrabo, rana ta tafi za ta faɗi, sai ka ji mata masu goyo ana cewa, "Goya shi, ɗauki yaron ki goya, ɗauki yaron ki goya." Amma ba mu san me dalili ba. To hadisi ne cewa wato ainihin idan magarib ta ƙarrabo ku kimtsa yaranku, domin daidai lokacin da dare yake shigowa sannan shaidanu su kuma suke samun daman fitowa sai nasu walwala. Daidai lokacin suke tasu walwala. Kuma za ka ga cewa wato ainihin iyayenmu sukan ce kar ka zauna bisa dokin ƙofa, sai ya zama shi ma akwai hadisin da ya hana zama. Ko kuma in ka tsaya a cikin rana, rabi inuwa rabi rana, sai a yi maka faɗa ko a tashe ka, shi ma hadisi ne, ko ba lura ba. Duk ga suna sai ga kowane abu da mutanenmu suke, sai dai ba su san menene dalili ba. Ko kuma a ce misali in aka ga abu a ce tubarkalla, to barakallahu ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, kaga abu yana ya burge ka, kace barakallahu, saboda mutum wani yana da baki a ain, abin da ake ce ma baki, kandun baka ake ce masa baki, wanda mutum yayi abu, yayi magana akan abu sai ya lalace, amma shi tayewa ba bai san yana da shi ba, ko ba lura ba. Yana cewa al'ainu haqqun tudkhilu ar-rajula al-qabra wal jamal al-qidra. Baki gaskiya ne, yana sa ƙato kabari. Gan shi kawai wannan wane mutum, kai wannan ƙarfa ne, wannan kaza, sai bakin ya kama shi, sai rashin lafiya, sai mutuwa, sai kabari. Ko kuma raƙumi isasshe, ce kawai wannan da mai yake, wannan kaza, sai tukunya. Yanzu kaga ana neman tukunya, an yanke, sai tukunya. Saboda haka sai ka ji sun ce tubarkalla, komai suka ce sai su tubarkalla. To hadisi ne barakallah. Saboda haka shi ma ƙadiyan taron suna, wala Allah daga nan suka samu wannan ƙadiyya din, suka muhimmantar da ita, cewa tunda an yi ma manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi to ba laifi mutane su yi. Ballantana ma manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi a lokacin rayuwarsa ya kasance idan an haihu a Madina akan zo masa da yaro, ya masa haniki, to ya tauna dabino a bakinsa mai albarka, ya ɗebo ya saka a cikin yawunsa, ya saka a cikin bakin yaro, ya shafa kansa, ya masa suna, sannan ya ce aje a masa aski, a yi masa yanka. Ko ba lura ba. To sai zama mutane kasantuwan sahabbai na zagaye da manzon Allah, an kawo yaro, an manzon Allah ya raɗa masa suna, ya ba masu shi, to sai ya nuna cewa lalle in an taron aka raɗa suna ba matsala ba ne. Kamar yadda ma in mutum ya sa suna shi kaɗai ma a gidansa ma, shi ma ba matsala ba ne.
Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya fito sallah asubahi, ya ce ma mutane bayan an gama sallah, Allah ya arzuta ni da ɗa namiji, na sa masa sunan kakana Ibrahim, Ibrahimul Mu'azzam kenan, na sa masa sunan kakana Ibrahim. Ya sanar da wanda suka taru a wajen, shikenan kuma kowa ya kama gabansa. Wato kaga dukkan ɓangaren duk abubuwan guda biyu daidai ne. Kana iya yin abunka kai kaɗai, kana iya tara jama'a kamar yadda yake a nan wurin kai. Wato ma'ana bai wuce ja'izi ba, kana iya yi wannan, kana iya yin wannan. To sai na ga wasu sun ɗauki wannan ya zama kamar wani abun talla, kamar in kayi kamar ka fita musulunci ko kayi ridda ko wani mai kama da haka. Wannan kuskuren fahimta ne da shubuha da rashin ilimi da rashin gwama karatu. Ka ɗauko wannan, ka ɗauko wannan, ka gwama, ka ga me za ka fitar, ko ba a lura ba. Ballantana kuma aka kalli urfi, wato abin da ake ce ma urf, al'ada ko wani abu na alkhairi, ya muruna bil ma'rufi, wani abu na alkhairi, duk wani abu wanda zai na alkhairi zai tara jama'a, a ga fuskoki, a gaisa, a sada zumunci, a tambayi lafiyan juna, ko a ciyar da mutane, a basu abinci. Ma daman bai zama takalifi an wajabtar da shi ba ko an tilasta shi, inda ganin dama ne. Wannan musulunci na maraba da alkhairi, yana maraba da abu ma'ruf, duk abin da shari'a ta san da shi, ciyar da jama'a, sada zumunci, gaggaisawa, dangin uwa da na uba su haɗu, ƙara zumunci, ƙara danƙon zumunci, wanda ba da wani iskali. So na ɗan tsaya nan ne ɗan yi magana dangane da wannan abu nan, cewa abinda mutanen mu suke galiban suna da dalilin da yasa suke, ba haka nan suke kai tsaye, sai dai zama nisan lokaci ko nisan zamani ko nisa da nasi ko rashin sani ya sa ana yin abun bisa ganin dama. Amma inda za a kyautata shi, a ɗora shi akan nasi, za a ga bai da wani iskali. Ko da ma bai hau doron nasi ba, to ya hau kan ma'arufi, alkhairi, abinda shari'a ke maraba da shi. To in ciyar da jama'a, tara jama'a, ciyar da su, haɗa su akan alkhairi, haɗa su akan wani abu, shi wannan ma'arufi ne, shari'a ta san da zaman shi. Ko ba lura da sada zumunci da ƙarfafa shi. Ala ayi halin, wannan shine dalilin da ya sanya wato ainihin aka ambace shi da wannan suna. A wannan lokacin kusan mutanen da aka sani da irin wannan suna a cikin Larabawa ba su wuce su sha kaɗan ba a tsawon tarihin Larabawa, ko su 16 ne. Mawaƙin Larabawa yana cewa innal ladhina summu bismi min qabl khairil khalqi dhi'fu thamani, wayanda aka san da su, aka san su sunan su Muhammad sallallahu alaihi wa alihi kamun wannan shugaban halitta, linki biyu ne na takwas, linki biyu na takwas 16 kenan. Su 16 ne tsawon tarihin Laraba, mutum 16 aka san da suna irin wannan sai shi. To wannan kenan. Saboda haka wannan dangane da abin da ya shafi sunansa kenan. Za mu ƙara komawa cikin wannan bahasi ɗin mu ɗora insha Allahu ta'ala, duk da yake har wayo a cikin haihuwa ne. Lokacin da aka haife shi, mahaifiyar shi ta aika ma kakansa Abdul Muttalib, innahu qad wulika gulamun fa'atihi fanzur ilayhi, an haifa maka yaro, zo ka ganshi. Ya zo mashi, ya zo ya halarto, ya ɗauke shi zuwa Ka'aba, ya zauna da shi yana ta addu'a, yana gode ma Allah bisa abin da Allah ya masa baiwa da shi mamadin mahaifinsa da ya rasa. Mahaifinsa ya rasu, yanzu kuma an maye gurbinsa da ɗa namiji, sai yana ganin kamar mahaifin ne nasa aka sake dawo masa da shi. Sannan ya maida shi zuwa wurin mahaifiyar, cewa to a ɗan tsahirta domin a samu wadda za ta ba shi mama bayan an gama sha'anin suna da hidima. Sai kuma suka samu daidai wani lokacin an samu yanayi na fari da kuma yunwa, musamman a ƙauyukan Maka. Saboda mata suna shigowa a gari domin su samu wa za su wani yaro za su ɗauka domin su kamar haya misali, su ɗauke shi su kula da shi, su rene shi, domin ya zama kenan sun samu wannan ɗan abin da za a ba su su ɗora rayuwarsu. Sai aka yi sa'a wata mata ana ce mata Halima, Halima Sa'adiyya daga Banu Sa'ad. Sa'adiyya ma'anarta daga Bani Sa'ad, ƙabilan Banu Sa'ad. Amma ita mahaifinta sunan shi Abu Zu'aibin. Halima bintu Abi Zu'aibin, Halima yar Abi Zu'aib. As-Sa'adiyya ma'ana Sa'adiyya wadda ta zo daga ƙabilan Banu Sa'ad. Sun shigo gari tare da mata ire-irenta domin neman wanda za su rena. Kuma dama wannan al'adar Larabawa ne, in an haifi yaro Sai a bada shi reno a wajen gari domin ya taso da ɗabi'u da harshe mai ƙwari. A birni baƙi kan shigo kuma akan cakuɗa harsuna daban-daban. Mutumin Yaman ya zo, mutumin Hiyara ya zo, mutumin Sham ya zo, mutumin kaza, duk suna cikin gari ana magana da kalmomi da harsuna daban-daban. Amma su a ƙauyuka galiban ba su cika yin baƙi ba, saboda haka harshen su yana nan yadda yake. Mutum zai samu harshe mai ƙwari da kuma ɗabi'u da kuma wato ainihin koyon juriya, don kowa ya san cewa a ƙauye an fi shan wahala fiye da birni. Saboda haka zai koyi juriya da dakewa da sauran irin waɗanda sabawa da yanayi wanda ya bambanta da na birni. Galiban Laraba abin da suke la'akari da shi kenan, saboda haka sai su tura yaron su zuwa ƙauye. To shi ma bai fita daga cikin wannan ba, sai suka bi wannan irin wannan al'adan ta rayuwar wannan lokacin, sai suka tura shi. Sai suka abin ita matan nan sun zo sun yi nema, sun yi nema, ba su samu. Duk galiban kamun su zo mata duk sun wawashe yaran da aka haifa a wurare. Saboda haka sai aka ce musu sai wani yaro maraya, mahaifinsa ya rasu, kuma gidan dai ba wani abun hannu sosai a gidan. Suka ce to shikenan, ko shi mu je mu ɗauka. Saboda haka sai ta zo ta ɗauki shi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi. Istashabathu ma'aha ila madarib Bani Sa'ad, ta kama hanya da shi zuwa zangon Banu Sa'ad, inda ya zama a nan yake girma, yana shan nonon ita wannan baiwa Allah, kuma yana shan iska irin na Sahara, abin Sahara kenan, mukan ce Sahara da Hausa. Sannan yana ƙara samun ƙarfin jiki da lafiya. A lokacin bai cika shekara 2 ba. To kuma da lokacin yaye ta yaye shi, da ita da mijinta suka dawo, sun ga mu'ujizan manzon Allah sallallahu alaihi wa an ce tana ɗauki, tana kan wani jaki ne wanda ke jakin nan baya da sauri saboda ya rame, ya tsimbire saboda ƙarancin abinci da yanayin da ake a ciki. Amma sai Allah ta'ala ya sanya ma jakin nan kuzari, ya zama yana sassarfa har ma ya tsere ma saura albarkacin wannan ɗan da suka ɗauko. Sannan kuma sun je gida, 'yan dabbobin da suke da shi duk sun rame, ba ma nono a jikinsu. Amma albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sai garken su ya albarka, nonon su ya riƙa, aka riƙa tatsan nono mai yawa fiye da yadda ake zato. Suka ce to wannan kau lalle mun ɗauko mai albarka. To wannan kenan. Ta ɗauke shi da ita da mijinta suka kawo shi Makka, tare da cewa suna kwaɗayin ya zauna a hannunsu saboda abin da suka gani na albarkar da ke tattare da shi. Suka ce, ta ce musu da kun bar mani ɗanku don ya ƙara tasawa, ya ƙara ƙwari, saboda ina ji mashi tsoron lalurorin Makka, wa ba Makka, wato 'yan cirukan da ba a rasa ba na gari, ina ji masa tsoro, amma mu can wajen mu lafiya lau. Haka dai ta lallashin su har suka bata, suka ce to shikenan, ta koma da shi. Lokacin da ya kai shekara 6 na rayuwansa sallallahu alaihi wa alihi, mahaifiyarsa ta rasu, Halimatu Sadiya. Wannan ya daga cikin hikimomin Allah maɗaukakin sarki wanda sai dai a bar masa. In kaga Allah na yin abunsa, sai dai ka bar masa hikimansa. Mahaifinsa ya yi wafati, shi yana ciki. Shekara 6 mahaifiyarsa ta rasu. A haka kuma daidai ɗan tsakanin nan kakan ma ya rasu. Saboda sai zama duk wani jigon da zai jingina gare shi ya ce wannan nawa ne, ko wannan ina takama da shi, ko ina ji da shi, duk Allah ta'ala sai da ɗauke su, sai bar shi da shi kaɗai. Sai kuma wanda ke kulawa da shi a zahiri, ta yi masa ɗan abubuwa na yau da kullum wanda aka saba, shi ne Abu Talib. Mahaifiyarsa ta rasu a wani wuri da ake ce Abuwa. Abuwa wuri ne kan hanyar Madina dawowa Maka. A nan ne ta rasu bayan ta je da shi Madina a wurin danginta Banu Najjar don ta gwada masu ɗanta. Mukan yi akan yi irin wannan, mace ta haihu, musamman ɗan fari, akan ɗauke shi aje a gwada ma dangi, a kai a kawo, aje a sa albarka, sannan ta dawo ɗakin mijinta. To shi ma kusan abin da ta yi kenan. To wurin kan hanyar dawowa sai ajali ya riske ta, sai ya zama wato ainihin Allah ta'ala ya karɓi rayuwarta. Ce wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama lokacin da ke dawowa, ina jin ko daga fatahu Makkata ne kaman haka, ya tsaya a Abuwa din, ya je kabarin ya yi ziyara, Aka ce walam yura akthar bakiyan minhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam misal zalika yau. Ba taba ganin kukan manzon Allah da zubar da hawayen shi ba irin wannan rana din da ya je akan kabarin ya ziyara, sabon sana zagaye da shi, yayi kuka, yayi kuka, yayi kuka. Yana nan cikin Sahihu Muslim wannan ruwaya din. Manzon Allah yayi kuka ba kaɗan ba. Ga masu soke-soken ziyaran kabari, cewa an je wurin kabari an yi shirka ko an je kabari an yi ba daidai ba, wannan ziyara sunansa ziyara. Ziyaran makabarta ko ziyaran kabari sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Yayi ya kwadaitar a yi, kuma shi ma gashi ya ziyarci hatta mahaifiyarsa. Wannan kenan. وهي في طريق عودتها إلى مكة في أعقاب زيارة لأهلها من بني عدي بن النجار. بني عدي بن النجار أنا ce musu Banu Najjar kai tsaye, amma Banu Adi sunan su asalan. Sai kakansa Abdulmuttalib ya karɓe shi, wanda yake yakan zauna da shi a inuwan bangon Makka lokaci-lokaci da yamma, sai ya fita da shi ya zauna da shi. Yana ‘'ya'yansa na zagaye da shi, yana cewa idza ma aradu ibadahu anhu, in suna ƙoƙarin su janye shi daga wajensa, yakan ce: "Da'u ibni, ku ƙyale min ɗana, fa wallahi inna lahu sha'ana, wannan yana da matsayi babba wurin Allah. Wannan yaron da kuke ganin shi to yana da matsayi." Sannan ya shafi kansa, ya shafi bayansa, sannan wato ainihin ya faranta masa ma ya rahu yasna'u, wato abin da yake ɗin nan yana faranta masa rai. To wannan kenan. Lam tadul ri'ayatul jaddi wa atafihi alladhi awwada hafidahu hadab al-abi wal hana wa hanan al-um. Wannan tausayi na kaka da jin kansa bai tsawo ba, wanda ya maye masa gurbin tausayin mahaifiyarsa, hadabil abi wa hanan al-um, tausayin baba da jin kai mahaifiya. Sai shi ma ya rasu. Lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi bai wuce shekara 8 ba daga wato ainihin rayuwansa. Sai Abu Talib, ɗaya daga cikin 'ya'yan Abdul Muttalib, ya rahimahullah, ya jibanci nauyinsa, domin da shi Abu Talib da Abdullahi mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama uwa da ƙane ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Kana li ummin wahidatin, mahaifiyarsu guda ce. Amma shi Abu Talib baya da kuɗi a hannunsa, wato bai kasance mutum ne mai kuɗi ba, amma yana da yawan iyali. Abin da ya sanya shi cewa lazim manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya taimaka shi ma ta nasa janibi yadda za a iya riƙe gida gwargwadon ƙarfinsa. Fakana yar'a lahul aghnam, yana sa shi kiwo, kiwo a biya, ya kiwon dabbobi ga mutane sai su biya shi wani abu. Yana yin kiwo. Wannan yana daga cikin tarbiyya ta annabawa, cewa ba wani annabin da aka aiko face ya yi kiwon dabbobi, don ya saba tarbiyya na farko, don ya saba da mu'amala da dabbobi, kasantuwa ga su ga yadda suke, ba suna da hankali ba ne, domin zai jibanci tarbiyyar mutane. Su kuma mutane gauraya gauraya ne, ga sunan wani mai kaifin hankali, wani matsakaici, wani ma nasa yayi ƙasa. To duk zai iya tafiya da su, tunda har ya iya kula da dabbobi zai iya kula da mutane. Ta wannan kenan. Ta janibi na biyu, yana so ya gwada mashi tsayuwa da kansa, kan cewa to ainihin ya yi wani abu, ya dogara da kansa, ya tsaya da kafafunsa ta wajen sha'anin rayuwa. Shi ya sanya ma lokacin da zai fita kasuwanci zuwa Sham, Sham a wannan lokacin, wannan Sham ɗin da muka sani, Siriya kenan. Lokacin ya kai kamar shekaru kamar 9. To sai yake ƙoƙarin ya tafi da shi, don ba zai so ya bar shi gida ba, don zuciyarsa ta haɗan faru da shi ba kaɗan ba. Faraka lahu Abu Talib rahimahullah. Da yawa muna cewa rahimahullah, muna cewa ma alaihi salam, saboda a iya sanin mu Abu Talib musulmi ne, kuma ya rayu musulmi, ya cika musulmi. Na'am, wasu suna kafa hujja da dalili akan rashin musuluntansa ko mutuwansa akan shirka ko wani abu mai kama da haka. Wannan ba gaskiya ba ne.
Dalilai da yawa sun tabbatar. Wala Allah in mun samu lokaci, insha Allah za mu ɗan yi ƙarin haske ko ƙarin bayani dangane da wannan. To shine ya ce, wallahi la akhrujanna bihi ma'i wala yufariquni wala ufariquhu abada. Yace zan fita tare da wannan yaro, ba zan rabu da shi ba, ba zai rabu da ni ba. Ba zan rabu da shi ba, zai rabu da ni ba har abada. Da suka haɗu, da suka je Busra, gari ne Busra wadda take kusa da hanyar da ake bi a je Sham ɗin. Sun sauka kusa da wani dair. Dair shine kaman coci, amma coci na cikin gari shine coci wanda ake haɗuwa a yi taro, amma dair shi yana can cikin daji. Wani mutum ne kan ware shi kaɗai ya gina wurin ibadarsa, ya yi ta ibadarsa har tsawon rayuwarsa, har mutuwa ta iske shi. Har yanzu kuma akwai wannan, musamman a irin kamar Habasha da ƙasashen Larabawa musamman sukan yi irin wannan. To sai suka sauka kusa da wannan dair ɗin. Itaciyar nan da Manzo Allah ya zauna ƙarƙashinta har yanzu tana nan, kuma tana da inuwa sama da shekara 1000 da wani abu. Inuwa, ƙatuwar itaciya, kuma ta yi inuwa. Kwanan na ga wasu ma'abuta tarihi sun ɗauko hotonta, sun ma sa a cikin, ina jin ko a Facebook ko a WhatsApp, sannan kuma na gan shi a talabijin an nuna, sun ɗauko amma an zagaye wajen. Ita wannan itace tana nan har yanzu, tana ganye, kuma inuwa ce ƙatuwan gaske. To sai suka tsaya a nan, sai shi wannan rahibi ana ce mashi Bahira, Bahira sunansa, sai ya leƙo, saboda shi kaɗai ne a wajen, yana ta karatun Attaurarsa da Linjilarsa, yana bauta ma Allah gwargwadon fahimtansa. Da suka zo, sai shi Bahira ya kalle su, ya shiru, yana ganin mutane sun sauka ƙarƙashin wannan inuwa. To ala ayyi halin, wala'alla muna ma ɗan jinkirtawa nan, daga baya sai mu zo mu ɗora dangane da wannan. Insha Allah za mu yada zango a nan, zama na biyu za mu ɗora daidai abin da me ya faru da Bahira, me ya ce musu, ya aka yi. In Allah da mun dawo zama na biyu za a ji wannan bi iznillahi ta'ala. Almuhimmu dai akwai buƙatar mu san cewa muna shimfiɗa ne a shi wannan tarihi ɗin. Mun ga farko mun bi dukkan abubuwan da suka kamata na gwargwadon abin da muke iyawa na tarihi, kamun haihuwarsa da kuma lokacin haihuwarsa, me yasa aka ambace shi da wannan suna, su wa suka jiɓanci sa masa wannan suna, hatta ma aure dai duk mun yi, hatta aurensa mun yi magana aure. Sannan kuma yanzu insha Allah ta'ala mun ɗora, yanzu karatu ya ɗore kenan, kuma insha Allah ta'ala za a ji ƙarin bayani insha Allah sai mun dawo. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.